Saboda ana so gaida mara lafiya in an je ana duk da wannan ba mu saba da shi ba, ana shafa shi. Allahumma rabbana izhab al-ba'as, Allahumma rabbana azhab al-ba'as, ko ishbu anta shafi la shifa illa shifa shifa la yagadu saqada, ko as'alu lahal azima rabbal arshil azim an yashfiyak, ko as'alu lahal azima rabbal arshil azim an yashfiyaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ka je gaishe shi, in dai ba ajalin sa Allah ya kaddaro ba, ka karanta wannan aga kana shafa jikinsa sau 7, in Allah da Allah zai ba shi lafiya. Amma mu mu saba mun je gaida mara lafiya a riƙa shafa jikinsa ba, kama kamar shi makusanci sai ya riƙa yin irin wannan. An gane? Wani Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala haqqul muslimi ala muslimi kamsun, haƙƙin musulmi akan musulmi dan uwansa guda biyar ne. Raddu salami, in yi maka sallama haƙƙinsa ne ka ce masa shi, ya ce da kai assalamu alaika, haƙƙinsa ne akan ka ce da shi wa alaika salam. Wa iyadatul marid, da zuwa gaida mara lafiya haƙƙinsa ne, haƙƙi ne, ba wai kawai sai kuna da fahimta sai ɗan uwanka sai wannan kake ka sani ba. Shi sa Allah saka wani bawan Allah na sani kawai shi takana zai tayi je asibiti, ina zaga gado gado ina gaishe su. Haƙƙin in dai mutum musulmi ne yana da haƙƙi akan ka gaishe shi, ba sai wanda ka sani ba. Sau da yawa zaka ga wani lokaci in an kai namu mun je asibitin, daga iya gadon wannan muka je gunsa namu muka gaishe sai mu dawo. To ina laifi ma in baka tashi ka je takanas ba ka gaida, kamar dai muna asibitin zaka yi zuwa takanas duk gado gado ka zaga ka gaida kowa, bai ci maka wani lokaci na kirki ba. To ina laifi ma in ba a samu damar tashi an yi haka ba, ka je dalilin nakan ya kai ka, to kuma ka karasa ka gaida su duk sauran yawan, in ya so a maka fatan ka je tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ko ta kan ce ta kai ka, to ka karasa ka gaisa da wasu. Abin da yake haƙƙin su fa ka tashi ka je takanas, ba sai lallai da naka ba, tunda haƙƙi ne. Wattiba'ul janaiz, da raka shi bin gawa, wa ijabatu da'wa, da amsa gayyata, wa tashmitul adis, da kuma yi wa mara lafiya aiwa da ya tishawa a yarhamukallah. Wa muttafaqun alai.